الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Yau Asabar, 10 ga watan Almuharram, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam tana da 1439, daidai da 30 ga watan Septemba, shekara ta 2017. Wannan shine kasan na 22 daga cikin jerin giyan kasusuwan karatun littafin Taisirul Wahab fi ilaji zahiratul irhab ala dawi sunnati wal kitab, tashkhisu da wa wasfi dawa, wallafan ma'ali Sheikh al-Ustaz Doktor Abdulrahman bin Abdulaziz As-Sudais, الرئيس العام لشؤون المسجد الحرام ومسجد النبوي، إمام وخطيب المسجد الحرام. Allah madaukin sarki mai sakayya da alkhairi. Don wa basu manta ba, a yau za mu shiga alfasul al'awwal, al-irhab, al-asbab wal adrar. Wannan gaba zai mana magana akan ta'addanci. Idan aka ce ta'addanci, a ƙarƙashin shi za a tattauna al-asbabul irhab, abubuwan da suke sabbaba shi wannan ta'addancin. Sannan za a yi magana akan al'adrarul irhab, irin cutar wanda ta'addanci yake ma al'umma, kuma yake ma addini, kuma yake ma ƙasa da zamantakewan jama'a. Wai tadammanu mabahathaini, wannan gaba zai ƙunshi fagagen bincike biyu. Al-mabahath al-awwal, asbabul irhab. Za a bayani akan abin da ke sababa irhabin. Wa hiya ala nahwil ati. Malace shine bayanin zai kasance kamar haka. A ƙarƙashin wannan gaba za a tattauna aljahalu bil kitabi was sunna. Yana daga abin da ke sababar da ta'addanci shine jahiltan Alkur'ani da sunna, wa ihmali maqasid shari'a, da sakaci game da abubuwan da shari'ar musulunci yake su ne manufofinta. Daga sanda ya zama an sauka daga maqasid shari'a, menene manufan shari'a kan kaza, kuma ya zama an jahilci Alkur'ani da sunna, to a gaba ta'addanci zai biyu. Kun gano wannan da kyau ko? Na biyu, alin hirafil fikri. Idan aka samu lalacewa da karkacewan tunani, aka riƙa barin nazarce-nazarce da tintintini na waɗanda ba ku ba yana shigo ku, wasu waɗanda suka taɓa tada ƙayar baya a cikin al'umma, aka samu tunaninsu yana shigowa cikin al'umma, to za a samu alin hirafil fikiri, karkacewan tunani da lalacewan shi. To a nan ne idan ya haɗu da jahiltan Alkur'ani da sunna da kuma rashin sanin manufofin shari'ar musulunci, to ta'addanci zai taso. Na uku, aljur'atu ala ta'ani fi kibar ulama'i al-hukama. Ƙarfin hali da za a samu ƙananan mutane.
Waɗanda za su ce yau sun shigo harkan da'awa suna sukan manya-manyan malamai masu hikima, malamai waɗanda e da a'a na al'umma yake a hannunsu. A sami yaro wanda bai san komi a rayuwa ba da addini, ya fito ya ci mutuncinsu a rubuce, ya ci mutuncinsu a magance. Wannan yana daga abin da ke sababar da ta'addanci cikin al'umma. Domin in ya gama wannan zage-zagen da cin mutuncin, ya ga abin da yake son ya samar ko yake son ya zama ko yake son ya haifar, wannan bai samu ba, to ko waɗannan malaman zai saka rayuwarsu a cikin haɗari da gadari, don zai nufi lalle su suka hana shi sanuwa, su suka hana shi fice, zai iya shirya kashe su. Ta'addanci zai taso daga nan. Wata tawula alal fuqaha'in nubala, da faɗin maganganun ɓatanci da cin mutunci ga manya-manyan malamai fitattu, wal akhazi an marji'iyyatin ghaira mawthuqa, da kuma ɗaukan karatu ba daga marji'i wanda yake amintacce yardajje na al'umma ba. Duk lokacin da ya zama al'umma sun koma suna ɗaukan dokoki da shari'a ba daga inda ya kamata a ɗauka ba, marji'i wanda yake lalatacce, to lallai al'amarin ta'addanci zai zo. Shi yasa duk wanda za ka ga kuna zaune da shi ya kira sunan malami ya zaga, ya faɗi maganan banza a kan malamai, yana sukan malamai, to ɗan Boko Haram ne. Ko da uwar ku ɗaya uban ku ɗaya, ko yana cikin da'awan salafiya. Tsoron na ƙidan Boko Haram ne, shine irhab, at-tatawul alal fuqaha, sannan at-ta'anu fi kibar ulama. Sukan malamai ta'addanci ne, kuma shi ke haifar da ta'addanci. Kowa ke yi, ai malam wane ya kaza, malam wane bai kyauta ba, ai kaza, ai kaza. Wannan aƙida ne na khawarij, ba aƙidan Ahlus sunna ba ne. Tambayan da zan ma masu wannan aikin, akwai malamin da yake masumi ne? Kuma waye ce abin da suka yi ma laifin ne? Shi wanda zai zauna yana sukan malaman, waye haska shi, shi aka gano shi mutumin kirki ne ko ba mutumin kirki ba ne? Shi yasa kun ga wannan gaba, duk wanda zai shiga harkan hawarijinci da ita yake farawa, don sai ya daina ganin mutuncin malamai duka sannan yake shiga. Duk wanda suke tare da shi ƙoƙari yake ya sa masu tunanin daina ganin mutuncin malaman. In ya sa masu wannan, ya samu gindin zama a cikin tunaninsu, shi kenan abin da yake so daga nan sai ya gina. Wannan shine asalin abin da yake haifar da wannan bala'i. Giza ke gani aƙidan Shi'a, farko zubar da mutuncin duk wani malami suke, sai su gina nasu. Su ko khawarij ma, bayan sun gama cin mutuncin malaman, ba su ganin kiman su, ba su kaza, to za su bi baya su kashe su. Shine babban matsalansu. An gano wannan? Kuma daga zargi da suka da haka abin yake farawa. Yasa kun ga waɗannan gaɓoɓi guda uku, to suna da matukan mahimmanci a nanata cikin jama'a: aljahal bil kitabi was sunna wa ihmal maqasid shari'a. Me manufan shari'a kan kaza, sakaci da wannan, kuma ya zama an jahilci Alkur'ani da sunna, to an buɗe ƙofa, wagegiyar ƙofa na shigowar ta'addanci, ko an shirya ko ba a shirya ba. Na biyu, alin hirafil fikiri, ku bari tunanin mutane na daban yana shigowa cikin mutanenku, zai haifar da ta'addanci. Na uku, aljur'atu ala ta'ani fi kibarul ulama alhikama, ƙarfin hali na sukan malamai. Yanzu misali, wanda yake sukan malamai, mun ji yanzu ka zubar da mutuncin malam wane da ke karantar da al'umma kaza a wuri kaza, yanzu bai da mutunci, to je kai. Ya ce shi ba malami ba ne, ma'ana shi maɓannaci ne kawai. Aikin da yake na gyaran al'umma, duk da kana zargin shi baka yarda da shi ba, kai za ka iya yi? Kai da kake mutumin kirki, za ka iya? Akwai wani annabi ne cikin annabawa wanda ya rayu a duniya lalatattun mutane irinka ba su taɓa zargin shi ko sun soke shi ba? Akwai?
Babu fa. Sai wani ya kalli wani abu ya ce abu kaza shi bai mashi ba, shi bai da abu kaza ba. Duk wannan soke-soken da ake yi, da duk wannan ɓace-ɓacen da ake, da duk wannan cin mutuncin da ake, duk abin da yake kaiwa zuwa gare shi kenan. Allah ya kiyaye. To sai mala ya ce wata tsawula alal fuqaha annubala, kaga babban malami da ya samu karbuwa cikin jama'an shi, duk al'amarin addinin su in ya taso sun dora sun ɗamfara bai zai faɗa, kai kuma ka riƙa faɗin maganganun banza a kan shi. Hanya ne na irhabi. Wal akhdhi an marja'iyyatin ghayra mawthuqa, da kuma ɗaukan karatu da bincike ga marji'i wanda ba amintacce ba. Za ga mutane sun je sun ga ai wane yana da zafi bai da sauƙi, a wato malamu mu kenan. Da wannan ɗabi'a ne na khawarij, saboda shi wannan ba marji'i ne amintacce ba. Sannan da ɗauko littattafai waɗanda ba marji'ai a ilimi da ta haƙiƙi ba, ana ɗaukan karatu a cikinsu. Duk shi ke haifar da waɗannan abubuwar. Duk wannan salo ne na khawarijanci. Kuma ƙarshe in abin da aka nufa bai samu ba, to next abin da za a hau shine mai irhab ne kawai. Rabi'an, ta'til qa'ida i'tibar al-ma'alat. Yana daga cikin ƙa'ida da aka watsar. Kun gano wannan? Duk abin da za a lura da shi, shin wane yana da alan da zai wannan abin? Shi iyalin wannan abin ne ya cancanta, yana da ƙwarewa da gogewa, ko kawai wane namu ne muna tare da shi, shi kamata yi. An gano wannan? Yana da alan da zai iya yin magana kan matsala kaza, e yayi, bai da shi shuru. A cin da namu ne, lalle shi ya kamata, shi cancanta. Na biyar, asbabul ijtima'iyya, watsi da abubuwa na rayuwa na al'ijtima'iyya. Kana kallon tsarin da ka zo da shi shine kaɗai tsari, amma tsarin da al'umma suke a kai wannan shi ba tsari ba ne, ba daidai ba ne, kuskure ne, shirme ne, shiririta ne. To yana haifar da wancan fitinar. Da za mu tattauna wannan. Na shida, asbabun ilamiyya. Yana daga cikin abin da ke haifar da waɗannan musibu da waɗannan bala'o'i shine asbab ilamiyya, kafofin yada labarai na zamani. Rediyo ne, mujalla ne, Facebook ne, Twitter ne, a'a WhatsApp ne da sauransu, sun taimaka wajen haifar da irhab. Na bakwai, taghalgulul afkar haddama, shigo ma al'umma da tunani wanda yake na banza, wata salluluha ila shababil umma, da saɗaɗo da waɗannan abubuwa zuwa ga samarin al'umman musulmi. An gane wannan? Duk wanda yake da wani tunani da wani nazariya ta banza, ƙoƙari yake buɗe mata ƙofa sulub ta shigo cikin samari, saboda su ne waɗanda ba su da tsari da nunan tunani, za su iya ba komi dama ya tasiri a kansu. Kun gano wannan? To za mu tattauna waɗancan abubuwan duka, duk za ku zo ku ji su. Almabahathu thani, al-awaqib wal adrar. Bangare na biyu na wannan bayani za a tattauna al-awaqib. Wai idan irhab ya faru a cikin jama'a, menene yake barwa mutane na musiba da bala'i a cikinsu, sannan wani irin cutarwa kuma yake haifar masu? Kun bayyanci wannan? Irhab yana da awaqib. Yanzu ka je Maiduguri da sauran inda irhabi yi nasara, za ka je ga al'awaqib alwahima wanda ya faru a wurin. An ƙona gidaje, an ƙona makarantu, an yi fasikanci da matan mutane, an sa mutane ƙiyayyen juna. Abubuwan da kafin su koma normal a Maiduguri sai da shekara 100 mai zuwa. Adrarul irhab.
Yana haifar da ƙin yadda da juna da ƙin ba juna uzuri duk inda irhab ya zauna. Shi yasa in hukuma na ƙaunan al'umma, kafin irhabi ya yunƙuro ya faru a cikin al'umman suke ƙoƙarin dafe shi. Amma in ya riga ya faru, to an samu matsala. Yau da za a gane wane yana da ɗaya daga cikin ɗabi'uncin da muka ambata ko, kafin ya kai ko ina gwamnati ke picking ɗin shi ta rufe shi. Ba za a fito da shi ba sai ran da ya tuba ko ran da ya mutu. Mun gane ƙa'ida, duk wanda aka ga yana magana da sunan addini bai san Alkur'ani da sunna ba, to kamata ya kulle shi, cire cikin al'umma. Tun mutumin da yake magana cikin Alkur'ani da sunna amma bai san da shari'a ba, picking ɗin shi gwamnati take. Duk mutumin da yake zuwa da tunani da nazariya na wasu lalatattun mutane da suke a wani gari ko wani yanki ko wani ƙasa, ɗauke shi ake cikin al'umma, ɓoye shi. Duk mutumin da aka je na sukan malamai, yana zagin su don wasu dalilai nashi na shirmi, mun gane, ai wane ya yi kuskure, na gano laifin shi, na gano kaza, wannan ɗan Boko Haram ne, ko da a Ka'aba yake sallah kuwa, picking ɗin shi kamata ya cire shi cikin jama'a. Surutu akan malaman fiƙihu da ke ɗora mutane akan addini, ku daina ɗaukan fa wai sai ana magana kan su Imam Malik ko kan su Bukhari ko kan su Muhammad Nasiruddin Albani. Malaman unguwanku na layin ku ake magana. Kun gano wannan? Waɗannan zagin su musiba ne. Ko ga matashi kawai ya taso dare ɗaya sai ya kulla laspika, ya zagi wane, ci mutuncin wane, jahilai na ta mai ihu, ana mai tafi, yau ci mana ubansu. Waɗannan dukkansu irhabiyun, masu irhab ne duka. An gano wannan? Da sakin mara ga waɗannan tashoshi na intanet a cikin al'umma yana haifar da irhab. So da yanzu yanzu nan za a ɗora abu, yanzu wani zai gani, yanzu ya fusata, yanzu ya shirya ɗaukan mummunan mataki akan wannan. Yana haifar da irhab. To shine mala ya ce almabahathu thani al-awaqib wal adrar. Wai me ke biyowa baya idan ake sakaci da irhab ya mimmike kafa cikin al'umma da kuma cutar wanda yake haifarwa? Wa hiya ala nahwi al-ati. Mala ya ce wannan bayani gashi kama haka. Awwalan, tashwihi ishraqi din, tashwihi ishraqati dini wa jamaliyatihi. Irhab in ya faru yana dasa shi hasken addini da kuma kyawun shi. Duk inda aka tsinci irhabi ɗaya gyal, to zai dankwafe hasken addini da kuma kyawun addinin. Kun ji musiba na farko kenan. Yanzu akwai mutumin da zai sha'awan a ce ga wasu da'iya na musulunci sun je masa dawa inda suke a lokacin da wutan Boko Haram ɗin nan take ci? Ba zai yi ba. Sau da ana fara magana ce Boko Haram, a ga wanda ba musulmi ba yana tsoro, yana shakka. Yanzu kana zuwa Turai ka fita da wata kama na addini, za a ce IS. An manta da Alka'ida, an manta da kaza. Duk waɗannan ƙungiyoyi ne na khawarij duka, su Alka'ida, su Osama bin Laden ɗin nan, dukkanin su khawarij. An gano wannan? Ta amma mutumin da ya ɗauko yana son zai addini da jahilci, bai san musulunci ba, yana ganin waɗannan wasu mujaddadai ne da suke tajdidil Islam, su ne asalin waɗanda suka haifar ma musulunci da matsala a duniya, sun disashe hasken addini duka. 'Yan Taliban ɗinnan dukkaninsu khawarij ne. Sun hana Afghanistan zaman lafiya, sun hana Pakistan zaman lafiya. Duk wani tunanin irhabi da ake da shi a yau a duniya, daga gare su aka ɗauko, daga gare su ne. An bar afkar ɗin ya saɗaɗo ya shiga cikin jama'a. Kuwa tunani yake ya kamata a kara, ai ya kamata a buga, ai an yi kaza, an yi kaza, duk shi ne. Kaga yaro bai san komi a rayuwa, ballantana addini, Ya miƙe na cewa ba za mu yarda da kaza ba, kaza ba kaza ba ne, ya ta surutan banza malam. Na biyu, qatlul anfusul ma'asuma min al-muslimina wal mu'ahidina wal muta'amminin. Idan irhab ya faru a wuri, to zai haifar da qatlul anfusul ma'asuma, kashe rayukan da Allah bai yarda a kashe su ba, kashe yara ƙanana, a kashe tsofaffi, a kashe mata, a kashe malamai, a kashe wanda ba makami a hannunsu. Ana wannan ko ba a yi? Mutumin da ya je sa bom a tashan mota ko a kasuwa ko a makaranta ko a hanyar wucewar mutane, waɗannan da zai kashe ba anfusul ma'asuma ba ne? Wace a kashe su? A kashe jarirai, a kashe marasa lafiya, a kashe kawai wanda bai ci ba bai gani ba. Duk inda irhab ya faru sai an samar da wannan. Minal muslimin, wasu daga cikin wanda za kashe duk musulmi ne. Yanzu waɗanda 'yan Boko Haram suke kashewa, suke yankawa, suke waye, jama'a kafirai ne. Akwai wanda fa suka kawo za su yanka yana la ilaha illallah, suna kar yanka arne. To su faɗi kalman da zai faɗi yanzu ya fita daga arne ya zama musulmi. Yana la ilaha illallah, kai daga ina kake? Yace daga Funtuwa nake. Kaga daga ƙasan musulunci, musulmi ne, yana la ilaha illallahu kuma sun yanka shi. Ba inda suka taɓa kai gari ko ƙasa na kafirai hari sai ina? Sai inda musulmi suke. Wal mu'ahidin, da kuma waɗanda aka yi alkawarin zaman lafiya da su, ana da mu'ahada da su, kafiran amana, amma za su yunƙura su yi je su karkashe su. Wal musta'aminin, da wanda aka amintar da su, amma ba kafiran amana ba ne, amma an amintar da su cewa su zo su zauna cikin al'umman musulmi a garuruwansu, su yi kasuwancin cikin amana, amma kuma za su bi su karkashe su. To irhab yana haifar da wannan musibar. Thalisan, ittirabul amni wal istikrar. Shi irhab duk inda ya faru to yana saka aminci da natsuwa da tabbatuwar al'umma cikin garari. Yanzu kwanakin baya ko sallah mutum zai zo sai an sa mai scanner, ana scanning ɗin shi, sallah fa ya zo ba a yarda da shi ba. Da za ka wuto sai ga mai fara ka siya ka dunkule ka sa aljihu, kana zuwa yan agaji shi tsada daga nan, mai aljihunka? Sallah fa za ka zo amma baka cikin aminci. Da za ka zo da jakanka da 'yan kayayyakinka a ciki, ba kai saka shigo da shi masallaci ba. Sun sa al'amnu wal istiqrar cikin ittirab. Wa fati abwabi az-za'azi' wal ifsad. Sannan sun sanya, sun buɗe ƙofan ɓanna da razana jama'a. Gano wannan? Al'umma suna zaune cikin razana da firgici, taya na fashewa zai ga aruga da gudu, an ɗauka mai bom. 'Yan fashi da makami su shigo gari su yi harbe-harbe a watse, su kwashi mutane, su kwashi 'ya'yan mutane suna lalata da su. Sun buɗe wannan kofan. 'Yan iskan gari suna zuwa su kewaye ƙauye su ta fasikanci da matan garin da sunansu. Sun buɗe kofan saka mutane cikin fitina da tsoro. Duk inda ta'addanci ya faru sai kaga wannan. Rabi'an, na huɗu, hadamul buyuti. Duk inda ta'addanci ya faru sai kaga an bi gidajen al'umma da kasuwanni da makarantu da asibitoci da gadoji, duk an bi an rurrushe su. Wa itlafil amwali, da lalata dukiyoyin al'umma, wa tadmiril marafiki wal mamlakatil amma. Duk wani waje na harkokin hada-hadan yau da kullum da abubuwan da gwamnati ta mallaka sai an ɓata su gaba ɗaya, an rushe su. Yanzu misali, me yake ma a je a sa masa sakatariya bom a rushe ta? In gwamnatin musulunci za ku kafa, ku kafa ta mana, sai sakatariyan ta zama sakatariyan ku. Me amfanin ƙona caji office? Idan kuka kafa gwamnatin musulunci ba sai ya zama caji office ɗinku ba? Me amfanin ƙona makarantu da rushe su? Idan kuka kafa gwamnatin musulunci ba sai ya zama wajen haddan Alkur'ani ba?
Me amfanin ƙona gidajen mutane? Idan aka kaba gwamnatin musulunci, waɗanda za su yi hijira su komo daular musulunci ba sun samu wajen zama kenan ba? Jama'a, kuna gane banzan tunanin da mutanen suke da shi? Ba san makasu da shari'a ba. Duk inda ta'addanci ya faru, sai kaga an mai da wannan gari kofi.